Al-af'al taqtalil ishtiraku, siga ta fi'illai tana hukuntar da tarayya. Kuna fahimta? Tunda Annabi ya ce wanda ya yi sallah cikin jam'i, sallah ta tana da falala daga wanda ya shi ɗaya, ashe wanda ya shi ɗaya yana da falala. Kuna fahimta? Tunda ko yana da falala, ba laihi yayi ba, don inda laihi yayi da ba aimi ba, da ba a bashi falala ba. Suka ce kai ga hadisai nan. Allah ya ji kai Ibnu Abdul Barr An-Namari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya kawo istidlali da hadisin da manzon Allah yake cewa idan aka tsayar da sallah, wa hadara al-isha, aka kawo wa hadara al-asha, aka kawo kalaci, abincin mareci, sai manzon Allah ya ce khabda ubil asha'i, ku fara da kalaci. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce idan aka kawo abinci kuma ga sallah an tsaye su, me za a farawa da shi? Ibn Abdul Barri Annamari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya ce wannan dalili ne akan sallar jam'i ba wajibi ta ba, da Annabi ya ce a batta a ci abinci. Kuna fahimta? Dalilan sun hito ko ba su hito ba? Sun hito ko ba su hito ba? Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin sharhin da yawa Sahihul Buhari sai kawo maganar Imamu Ahmad. Ƙarƙashin wannan hadisi Imamu Ahmad yake cewa ko da za ka yi hasarar sallar jam'i, tunda manzon Allah ce in an kawo abinci kana kuma jin yunwa, to za ka tsaya sai ka kare, ko da za ka yi hasarar sallar jam'i, in dai ba lokaci zai wucewa ba. To amma su Ibnu Hazm Az-Zahiri, kakkumanta, su sun yadda wajibi ta, amma suka ce alal ayan, wato wajibi ta kai, kuma in kai can ba ta yi ba. Suka ce mi? Kuna fahimta? Hadisin da mun kawo, duk da akwai malaman da suke kawo illa ga hadisin, amma hadisin ya inganta. Man sami annida, duk wanda ya ji kiran sallah, falan yujib, bai karɓa ba, fala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai inda uzuri. Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, kuma kun san wal hasanul ma'ruf durqan wa gadar rijaluhu la kasayi ishtaharat. Abinda dai nika son in ce muku, magana ingantatta wadda an ka tsotso ga sunnar Manzon Allah, sallar jam'i wajibi ta. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah, ita ce fahimtar duk wani wanda ake izina da shi. Waɗancan malaman da sun kai ijtihadi na sun kai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hukuncin ijtihadi. Wanda ya ijtihadi yayi sawaba yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da lada guda, amma ba za a bi shi akan kuskure ba. Saboda haka wajibi na ka je kai sallar jam'i in dai ba don rashin lahiya ba ko uzuri na tahiya. A taƙaice sai mu dan tsaya nan. Abu na gaba shine halin da kasan mu take ciki. Ku ci gaba da faɗa ma Allah abin da kun ka saba faɗa, Allah yana karɓar addu'ar bayi ne. Muna roƙonka Allah ka kawo mu ƙasar mu zaman lahiya. Miyagu azzalumai maciya amanar ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ko yanzu dai asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Yanzu akwai wani wanda ka shakka cewa sulhun da aka yi da 'yan ta'adda yaudara na? Akwai wani wanda ka shakka? Wallahi har waɗanda suke turawa a yi sulhun yanzu su sun san su isa su hito su kalli idanun koya idanun mutanen arewa su ce a yi sulhu ba. Ba su ba, har mallaman da aka izawa yanzu sun fara kame kame. Ashe kenan komi nisan dare sahiya za ta waye. Wallahi Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Mun sha faɗi muna maimaitawa, sulhu da waɗannan 'yan ta'adda shi ma ta'addanci na, saboda ba su raga ma na kusa, ba su raga ma na nesa, ba su bambantawa tsakanin yare ko addini, kowa kashewa su kai. Tsakaninku da Allah, kana tsammanin irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke ta'addanci, in uwan mutunta an haƙawo 'yan ta'adda su aje mata, ko yaƙi aka yi yaƙi wanga ba a kashin mata, ba a kashin ƙananan yara, a kawo mata a aje, a ɗora ɗauka kan bindiga ana buga musu ga goshi, goshin mace ya fashe, sai wani gobe ya dawo ya ce zalunta su an kai. Allah shi isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Ya Allah, ka isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Manzo Allah ya daɗe da ƙare magana. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi a cikin shugabannin ku waɗanda kuna son su suna son ku. Muna son waɗanga? Wallahi Allah ya san ba mu son su. Su ma sun san ba mu son su. Don shi muka ta addu'a, ya Allah, wannan dimokuraɗiyya Allah ka wargaje ta. Ya Allah, ka ruguje dimokuraɗiyya. Wallahi ba abin da ta kawo mana in ba musiba ba. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Talakawa suna haba haba da shugaba, shugaba yana haba haba da su. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna addu'a gare su, suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talakawa su yi ta addu'a, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya jidda haƙƙin da ya kamata a ji suwa. Tsakaninku da Allah, waɗanda shugabanni sun ji suwa? Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum.
Masharranta a cikin shugabanninku waɗanda kuna ƙin su suna ƙin ku. In an ambaci shugabanni, talakawa takaici suka ji, saboda ya zalunce su, ya ci amanar su, ya bar su ana ta kashe su. Kuma wallahi akwai abin da aka iya wa waɗannan 'yan ta'adda, amma miyagu sun hana a yaƙe su. Ya Allah, muna roƙo ka isan muna gare su. Shine wa shiraru a'immatikum alladhina tubbilunahum wa yubbilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba umarni na manzon Allah ya ba su ba, amma wannan alamun min alamin nubuwa, abin da zai faruwa kenan. In kana son a yaba ma, kai abin ƙwarai. Wai don Allah yanzu sai an ce ma dan arewa ya ɗauki mataki, sai an ce ma ka sabunta ƙuri'arka? Wallahi wajibi na ma gare ka, in dai kana kishin kanka, kana kishin addininka, kana kishin al'ummarka, ka fashe da kuka. Waɗannan 'yan ta'addawa da Murtala Asa da ya buɗe wuta yana cewa ta'addancin da suka yi babu abin da an kai musu. 'Yan siyasa sun ka kewaya, sun ka ɗauki hayan mallamai, an ka rinka tura su suna bayanai cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wallahi akwai malamin da rantsuwa yayi da Allah, ya rance da Allah, in ka san zaluncin da an kawa waɗannan mutane, in kai an kawa ko kai kana ɗaukar bindiga. Saboda mi? Saboda naira, shegiya naira. Akan naira banza abin da zaka mutuwa ka bari. Wai abin da ya kasun ya ce muna, wai waɗannan fulanin na daji, su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauransu, wai zalunta su an kai, an kai su gaban goshe sa su. Don Allah wannan ya ma yadda akwai alkiyama? Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da ire-iren su. A wannan ƙasar fa, saboda Murtala Asa da ya buɗe irin wannan wuta, yan siyasa sun ka sa mallamai suna maganganu. Akwai malamin da ya sha naira, abin da ya ce, ya rance da Allah waɗannan yan ta'adda suna girmama mallamai. Wai suna girmama mallamai. Tsakaninku da Allah, miya amfanin girmama malami ga wanda zai ɗaukar bindiga ya aza ga musulmi, ya take shi, ya halbe, ya ɗauki yuka ya yanke musulmi ta bayan wuya ne? Mutane na nan waɗanda an ka yanke ta bayan wuya, wanda za ka ce yana girmama mallamai? Kai sai da ta kaiwa saboda a daɗaɗa ma 'yan siyasa rayuwa, a nuna musu an wa Murtala Asa da martani, malamin addini ka tashi ya ce wai wallahi ta'addancin 'yan sa kai ya hina 'yan bindiga. Don Allah wannan wallahi ko mata ne so san ƙarya ta shi. To amma abin mamaki, yanzu ba ta caɓe ba, yanzu hatta mallaman da an kasa kwamitin sulhu suna nan suna son su yomi, suna son su sawo kura da fatar akuya, sai su dawo ka. To mutanen da kun ce suna jin wa'azinku, wani malami cewa da sun ka zo sun ka buga musu wa'azi, wallahi kuka an ka fashe da wai dan ta'adda ya fashe da kuka. Kai, annabi yayi gaskiya, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya kaɗe. Wallahi manzon Allah in ya faɗi magana, je ka bi ta ɗai, zaka ga abin da manzon Allah ya faɗa shi ka tabbata. Cikin waɗanga 'yan siyasan na faɗa muku, akwai lokacin da can baya ya tafi wurin 'yan ta'adda tare da wasu, wallahi abin da ya ce ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wa zalunce su? Don Allah akwai wani ɗan Najeriya da ba zalunta? Duk da muna an zalunce mu. Akwai wani ɗan Najeriya? To shikenan, in zalunta su an kai, shikenan sai su ɗau bindiga su rinka kashe mu. To mu abin da muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, wannan gwamnati in za ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba ta nasara. Ya Allah, in za su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wani shugaba tun da kansila har shugaban ƙasa, duk wanda bai da manufa na a kawo ƙarshen ta'addanci, Allah ka ƙwace mulki gare. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Wallahi ya ku al'umma, ku yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a talaka. Manzon Allah ya kwaɗi haka. Akwai bayi na Allah waɗanda Allah yana karɓar maganar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yayi gizo, yayi kura, in ma ya ta sama ƙofa kura sai akai, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Don Allah akwai imani ga irin waɗanda shugabannin da suna gani ana ɗaukar mu yanzu cikin wannan satin wa, cikin awanni da ba su wuce 24 ba, sai da an haka shi sama da mutum 200 tsakanin Katsina zuwa ina, zuwa Kwara, an ka kashe sama da mutum 200, wani an hakwanta lahiya lau. Ya kuka tsammani inda Barna ko Akwa Ibom ko Edo ko kudancin Najeriya an kashe yan ta'adda sun zo sun ba mutane irin wannan kashin, zauna lahiya? Amma ina sarakunan mu? Ina 'yan siyasan mu? Mafi yawa ma in ka ji ana maganganu akan wannan matsala, masu addini na. Babu ruwan 'yan siyasa, babu ruwan sarakuna. 'Yan siyasa zaɓen 2027 ya dame su, sarakuna abin da ya dame su hakkin ganin wata na. To ranka da hakkin kana, amma hakkin kashe mutane fa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan abin da ka faruwa arewacin Najeriya, Allah ka sani kana iya maganin waɗanda sun kaɗar mai 'yan ta'adda gindi. Ya Allah ka yi maganin su. Ya Allah, turu zanga na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turu zanga na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, masu taimaka ma turu zan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turu zan daji, ya Allah kana iya maganin su lokaci guda, ya Allah ka yi muna maganin su. Wallahi ku tashi ku yi ta addu'a kuna faɗa ma Allah. Amma abin da nika faɗa muku tun.
Da manzon Allah yayi tanadi, yayi tattali, wallahi ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba ƙuri'a ba. Kai yanzu ba sai an faɗa ma cewa wai ga wanda za ka zaɓa ba, kai da kanka wallahi in dai kana da hankali ka san ya kamata ka gano cewa babu wata jam'iyya. Na faɗa muku da PDP da APC da NNPP duk gaba ɗaya jam'iyyun iri gudana, wuri guda suka haɗuwa jirgi, wuri guda suka shiga jirgi, ba kujerar da kuka zama suka zama ba. In sun tafi ƙasashe wuri guda suka haɗuwa, su yi kyakkewa, su yi dariya, su yi komi, sun maishe ku mahaukata. To ku gwada musu cewa da hankalinku. Ta ina za ku gwada musu da hankalinku? Ko da mutum kadibawa ko da 12 kai yana zuwa ya ji cewa ko da ka ji mutum na ƙorafi ran zaɓe ya faɗi. Ku ɗauki wannan ƙa'ida. Wanda duk san azzalumi na saurara, kana dai ya ce an kan zo an yi muna, to ka ɗaya ɗauka ya faɗi, ya daɗe da faɗuwa. Na faɗa muku wallahi ɗan siyasa ya hi son uwa ta ta mutu da ya faɗi zaɓe. Shi yasa nika cewa mu ruhe da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai ka karɓa addu'a. Ya Allah, muna roƙonka duk wani azzalumi Allah kaka kai muna shi 2027. Ya Allah, duk wani azzalumi kaka kai muna shi 2027. Ya Allah, wannan ƙasa hannunka take, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka san maganin kowa, ya Allah ka yi maganin kowa. Ya Allah, duk wanda an matsala arewacin Najeriya, Allah ka sa mai ciwon yoyon hitsari. Ya Allah, ka kace mai hanji cikin ciki ne. Ya Allah, ka tattara waɗanda an matsala a cikin harkar tsaro cikin jirgi ka ƙone su lokaci guda. Ya Allah, ka tattara su gaba ɗaya ka kashe su. Ya Allah, in siyasa suka ka wace siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka ka wace kasuwancin su. Ya Allah, duk abin da suka takama da shi da izzar da suka ji, ya Allah kana iya kare ta, Allah ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, masu mulkin da adda dama na su kare jini da lahiya da mutuncin mutane sun ka kiya, ya Allah kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka san wanda aka kare mutum inda bai ɗoruwa, ya Allah ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Na faɗa muku ku jefa musu tambaya wai ina magana shari'ar Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.